Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, menene fassarar mafarkin Suratul Insan?
Shabir Gani Anabulsi ya fassara mafarkin Suratul Insani a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 156, babu sini, babu da yake magana akan sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratul Insani ko wani abu daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, saurare yake yi, lalle haƙiƙa Imamu Jafaru Sadiq da Allah tabbata a gare shi ya ce ya fassara cewa lalle zai farin ciki, kuma lalle mai yiwuwa zai iya gamuwa da taimakon Annabi alaihi salatu wassalam ko kuma alayen Annabi alaihi salatu wassalam a cikin rayuwarsa, kamar misali ahalin gidansa, kamar sharifai ke. Wasu ka ce a'a, Allah zai azurta shi da yawan godiya da ibada da tsantseni, kuma zai fifita buƙatun wasu a kansa akan buƙatunsa. Zai zama mai yawan sadaka, kuma al'amura da yawa za su zama masu sauƙi a gare shi, kuma zai zama mai yawan amfani ga mutane, kuma zai zama mai karɓaɓɓiyar tuba. Wasu suka ce a lalle haƙiƙa mutane da yawa da yawa za su yi amfani da yanayin yadda yake rayuwa ko ɗabi'unsa ta koyi da abun aikin alkhairi, kuma zai samu arziki mai yawa daga dukiya, kuma rayuwar shi za ta yi daɗi, zai zamanto mai bautar Allah a kowane lokaci, mai nishaɗi da bautar Allah. Allah shi ke da sani akan wannan.